Masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Jagoran Mai Layya, tun daga zaɓen dabba har ya zuwa rabon nama insha Allah. A darasinmu na yau za mu yi magana ne akan dabbobin da ya halatta a yi layya da su insha Allahu ta'ala. Masu bin mu da bibiyan mu domin samun rago lafiyayye da duk wata jinsin dabba wanda za a yi layya da ita, za a iya tuntuɓar mu. Muna nan International Livestock Market Abuja, Kara, FCT Abuja, a nan daidai insha Allahu ta'ala za mu samo wa mutum dabba tun daga kan ₦100,000 har zuwa miliyan 1 insha Allahu ta'ala. Muna nan muna jiran ku. Dabbobin da ya halatta a yi layya da su su ne kamar haka: dabba ta farko ana amfani da rago da tunkiya, dabba ta biyu ana amfani da akuya da ɗan akuya, dabba ta uku ana amfani da sa da saniya, dabba ta huɗu ana amfani da raƙumi da raƙuma insha Allahu ta'ala. Bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan shekarun dabbobin da ya kamata a yanka tun daga kan su rago har ya zuwa kan raƙumi insha Allah. Da yawan mutane a nan suke sakin ladarsu, saboda idan ka yanka wanda shekarunsa bai kai ba, to ba za ka samu cikakkiyar lada ba, ko za ka iya ma asarar ladar gaba ɗaya, saboda shi harka ce ta ibada. Ita kuma harkar ibada ba wai za ka yi abin da kake so ba ne, a'a, za ka bi ne don yadda Allah ya tsara. Saboda haka shi ne mu Ɗan Awa Agrotech a shirye suke tsaf domin saman maka duk dabbar da ta dace don ka samu cikakkiyar ladar layyarka. Muna nan babbar kasuwa ta ƙasa da ƙasa da take Abuja. Duk mai buƙata akwai lambar mu a jikin logon mu, zai iya ɗauka ya yi mana magana insha Allahu ta'ala. Duk inda yake a faɗin Najeriya za mu iya tura musu kaya da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bibiyan Ɗan Awa Agrotech.